إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa Allah ne, manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo baya suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne al-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Allah muna roƙonka Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna, mutuwar mu Ahlus sunna, qiyama Allah ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ya bar duniya sanda manzo Allah ya ce muna taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa sunnati. Taraktu fikum, na bari a cikinku, da ni manzo Allah ni ke cikinku, ni manzo Allah ni ke tafiyar da lamarinku, amma ni yanzu haka manzo Allah taraktu fikum, in na mutu abin da na bari tsakaninku, wanda yake abin da na barin nan, ma in tamassaktum bihi, ga fasalinsa ga siffansa, matukan kuna riƙe da wannan lamarin, lan tadillu ba'di abada, ba za ku bata bayana ba tutur, ba abin da zai sa ku fita kan hanya. Amma sharatin ne wannan abin da na bar muku kuna sai a kai, da shi kuke auna rayuwa, duk wani abin da ya bijiro muku da shi kuke aunawa, ba inda za ku kai ku ajiye shi gefe. Domin abin da sa manzo Allah ya yi wannan bayanin, wa'ansu daga cikinmu akwai inda za su kai Allah da manzon Allah, akwai inda za su bar Allah da manzon Allah suna tafiya. Shi manzon Allah ce ma in tamassaktum bi, wannan abin matukan kuna riƙe da shi, lan tadillu ba'di abada, har abadan ba za ku bata a bayana ba, kuna kan daidai. Ma'anan ba za ku bata ba, kun zauna duniya lafiya, in kun zo kiyama ma ku kare lafiya gaban Allah. Domin lamarin a kare duniya lafiya, a zo gaban Allah ka a samu matsala. Abin tambaya shine, manzo Allah me kenan? Manzo Allah ce kitaballahi alqur'ani. Duk abin da za ku auna cikin rayuwanku, Duk abin da zai bijiro muku a cikin rayuwanku, ina son ku san ku musulmai ne, ku auna da Alkur'ani. Duk abin da zai biyo a cikin rayuwanku, duk wani lamari da zai bullo a cikin tafiyan rayuwanku, lamarin addini ne, lamarin rayuwa ne, duk inda kuka samu kanku, to ku san cewa wa sunnati, sunnan manzo Allah, da shi kuke auna tafiyanku. Abin da manzo Allah ya bar muna kenan. Kuma na Qur'anin dama shi sanannen abu ne, bai yi wa mu yi wani abu rayuwar mu musulmai ba constitution mu ne Qur'ani ba. Sannan sunnonin manzo Allah, Allah ya gaya muna kan sunna Annabi Muhammad. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Fala wa rabbika la yu'minun. Imani ba zai cika ba, ba za zama muminai na ƙwarai ba, sai in sun hukunta ka kai manzan Allah fi ma shajara bainahum, a cikin abin da zai bullo a tsakaninsu, a cikin abin da zai rasa tsakaninsu, gaddama ne, mujadala ne, lamari ya bayyana ne, manzan Allah she sun ajiye ka ma'auni sannan imanin su ya ƙarfi. Wanga shine tafiya mu baki ɗaya. Ke sa bai yiwa mu kai wani wuri mu ajiye Alkur'ani, bai yiwa mu kai wani wuri mu ajiye sunonin manzan Allah. Yanzu ba Allah ina muku wanga bayanin ga election ya bayyana, ga election ya bayyana. Wallahi baka gane Ahlus sunna yanzu, ba zallan Ahlus sunna ba, malumman sunna baka gane su, samarin sunna baka gane su, sun ajiye Allah gefe, ana iya shege kawai, ba damu da Allah ba. Abin da yake yi shi ba ruwan shi da Allah sam. Maganin da yake yi yana auna Allah, yana auna manzo Allah, a ba ruwan shi. Batun arne ya dame shi kawai, batun NDC ya dame shi kawai, batun NPP ya dame shi kawai. To manzo Allah ya ce muna wannan lamari in ya bayyana gare mu, ya bar muna Alkur'ani da sunnoni. Shin wanga lamari mu ada da Alkur'ani da sunna ko son zuciyar mu muke yi? Yanzu ga 7 December, 7 December, wannan ranar 7 December nan ranar sarauta ne. Wanga ranar sarautan ka yi mamakin abin da samari, kaga mu abin da ya dame ni yau shine bayanin mu Ahlus sunna kurun zai.
Allahu Akbar.
Wanda shi ba sunna ba ne, tunda ya ajiye Allah da manzo Allah gefe, ai bayanin election shi ƙarami alhaki ne. To amma kai Ahlus sunna za ka yi mamaki, tafiyan mu duka baki ɗaya Allah ya ajiye muna tafiya alwala'u wal bara. Bai yiwa mu yi soyayya shi in mun ga Allah cikin wannan soyayyan mu yi, bai yiwa mu yi kiyayya shi don Allah. Shi yasa duk wanda zaka zo da soyayyarsa gaban Allah, ya kamata ka yi ma Allah bayanin dalilin da yasa kake son sa gobe kiyama. Kuma wannan bayanin nan zaka ce Allah, wani da nake so ina son shi ne don kai, ya so ka don abu kaza.
Allahu Akbar.
Don Allah yanzu ka je kiyama aka ce me yasa kake son John, ka ga ma Allah saboda kai nake son John Mahama, aka karewa lafiya. Ka ga ma Allah saboda kai kake son Akufo-Addo. Ya kamata soyayyanka soyayya ne na Allah, kiyayyanka kuma kiyayya ne na Allah. Bai yiwa kai soyayya ba Allah ciki, bai yiwa kai kiyayya ba Allah ciki. Alwala'u wal bara, wanga karatun ya kamata yi a gane. Jiya wani abu ya bani tsoro, wani dan wana yayana ne malami ya zo ziyara nan, sai ce malam wallahi kan wanga election na ji tsoro na firgita. Na ce malam lafiya? Ya ce ina hutuba, ina kan mimbari ina hutuba. Shikenan she wani arne ya shigo cikin masallaci yana neman takarar MP, amma arne ne, arne ne kowa ya sani. She ta ko ya shigo masallaci, ina kallon shi ina hutuba, she ya shiga gaba malam ya zauna, muka yi hutuban muka kare. Aka tada ikama, ina kallon shi yana saye, aka yi kabara ya yi kabara. Ya ce a shi kenan malam. Aka yi sallah da shi, muka yi sallah muka kare. Yana gamawa sai na ga to ashe akwai abin da ya kawo shi, sai na bashi sifika. Sai na ce ai mu ba mu ba da sifika na, ai mu ba wanda ya sayar ka sifika cikin masallaci, sai dai in ma mun baka sai mu ce za mu baka ne ka yi gaisuwa, salamu alaikum wa alaikum salam, amma baka isan masallacin Darul Hadis ka zo ka yi kamfe ciki ba.
Allahu Akbar.
Sai dai ka yi gaisuwa, ni ne wani na zo in gaishe ku, shikenan. Ya ce malam na ba shi ya yi magana, yana gama magana ya kare, akwai jama'ansa masallaci suka ji daɗi. Shikenan shi tafi. Sabon sati shi abokin takararsa kuma ya zo, amma abokin takararsa nan musulmi ne, shi ma ya shigo masallaci, muka yi sallah da shi, muka gama sallan, shi ma na bashi speaker. Da ya kare ya fita suka ce kai malam ya karɓi kuɗi, Malam ya karɓi kuɗi. Kaga bayan Allah ya ce mamakin da na yi ne, arnin da ya tako ya shigo masallaci ba alwala, ba kalmar shahada, ba musulunci, abin da ya kawo shi kuri'an nan shi kurin ya kawo shi, ya yi sallan ya kare, hankalinsu kwance bai dame su ba. Amma musulmi da ya shigo masallaci ko da ba election ba, yana shiga yana sallah, wannan ya tada musu hankalinsu. Ya ce malam wallahi in an kare election ga mutane da yawa sun nemi musuluncin su su rasa.
Allahu Akbar.
Akwai wanda in kana wasa lokacin election ga kana cikin rigima, in ka mutu in kai wasa ka tashi gaba Allah arne kafiri zuntum, domin ka ajiye musulunci gefe, amma baka sani ba ka fita kan musulunci baka sani ba. Election ranan 7 December ga sarauta ne, sarauta na wane ne? Sarauta na Allah ne. Wanda zai zama sarki ranan on the 7th ga, na ransa da Allah tun ranan da Allah ya halice shi ya riga ya rubuta, Allah ya gama komai. Bayan Allah mu koma cikin Alkur'ani. Ubangiji Allah subhanahu wataala wata ranan sadili saukan wanga ayan da za mu yi bayani ta a cikin karatunmu yau. Annabi Muhammad ya fito Makka ya zo Madina. Sannu a hankali manzo Allah yayi rinjayi. Manzo Allah na gama rinjayi shikenan malam manzo Allah ya ce musu Makka, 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 Makka. An wayi gari manzo Allah ya shiga Makka. Manzo Allah ya karɓi Makka, munafukai na mamaki, suna bayan manzo Allah suna mamaki, suna cewa bai iyawa, bai iyawa. Dama halin munafukai kenan, in ana tafiya su ba komi suke ya tarabbasuna bikum, suna tarabbusu ne. Akwai wanda in ana tafiyan addini wallahi ba saboda Allah suke tare da ku ba, yana tare da ku ne yana dako, dakon me yaushe za faɗi. Shi sa manzon Allah akwai wanda suke tare da shi sun bi shi yaki daban-daban, ba saboda Allah suka bi shi ba, sun je ne su ga ya zai mutu, yaushe manzon Allah zai kare. Za shi Khaybar suka ce ya gani ya je ci nasara, za shi Hunain ya gani ya ci nasara, za shi Tabuk ya gani ya ci nasara, za shi Makka suka ce ya gani ya ci nasara. Da manzo Allah ya ci nasara ya kare, shi manzo Allah ya kabbara, sahabbai kuma suka yi kabbara. Manzo Allah ya kabbara, sahabbai suka yi kabbara. Manzo Allah ya ce na muku alkawarin sarautan duniya guda biyu naku ne, na muku alkawarin sarautan duniya guda biyu naku ne. Wani alkawari, wani sarauta ne? Manzo Allah ya ce mulku Faris wa mulku Rum, sarautan Farisawa naku ne, sarautan Rumawa naku ne. Munafukai suka ce subhanallahi, Muhammadu in ka iya Larabawa yanzu kankantaranka da rashin kunyanka wurin Farisawa da Rumawa, ai sarautan ya fi karfinka. Sai Allah ya ce da Jibrilu saukaka masa bayani, sarautan ba na kowa ba ne, na Allah ne.
Allahu Akbar.
Qul illahumma malikal mulk, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa وترزق من تشاء بغير حساب. Sallace munafikai kun rasa gane ne mai sarauta. Ai duk wanda bai tunanin sarauta da Allah munafiki ne. Sarautan ga Allah ce duk wanda bai tunanin sarautan ga Allah munafiki ne. Wato mu musulmai ana son mu gane 7 December nan hannuwa yake? Hannun Allah.
Allahu Akbar.
Shi yasa Allah ce a gaya muna wanga ayan kuma ta sauko don munafukai ne. Shi yasa za mu ga munafukan zamani mu ga wanda ke gani ai mun gama, kai da wa ubanka na sarauta ne, kana sarauta ne, ai mun gama, kai da wa kuka gama? Sarautar naka ne, inda naka ne to jira ma ka 7 December ya kai mana. Sai Allah ce a gaya muna qulillahumma, annabi Muhammad ka gaya da munafukan da ke shakkan cikin lamarin sarautar da zaka yi na al-mulk, mulkul faris ko mulku faris da sannan mulkul rum, sarautar Farisawa da sarautar ruma, wannan ka gaya musu Malikal mulk, qul allahumma, ka gaya musu Allahumma bi ma'ana ya Allah. Da wannan ganin Sibawaihi kenan. Ganin Sibawaihi, Allahumma bi ma'ana ya Allah, malikal mulk. Allahu akbar. Malikal mulk, mamallakin sarauta gaba ɗaya. Bi ma'ana sarautan gaba ɗaya na Allah ne. Kaga da Allah zai magana nan ya ce malikal mulk, ya ba ku mamaki. Kaga da aka ce kulillahumma, to ya kamata ya zo malikun ne, sai Allah ce malika. Maluma suka ce mansubun bi harfin nida al mahzuf taqdiruhu ya malikal mulk. Ka gaya musu ya malikal mulk, ya kai Allah malikal mulk, duk sarauta kai ke mallakan sarauta. Shi sa ba wanda Allah ke hushi da shi ranar tashin alkiyama kamar wanda ake ce masa malikul muluk. Duniya ana ce maka sarkin sarakai, kai da Allah kun yi jawabi gobe kiyama. Akwai sarakai da yawa ba su karewa lafiya gaban Allah, kamar a ce limamin limamai, malamin malumma, ba wannan sam ga kowa shi Allah. Domin ka ce malamin malumma, bi ma'ana ka ɗauki ilimin gaba ɗaya, in an tara masu ilimi wanga shi ke gabansu. In an tara masu ilimi, al'alimu huwa Allah. Shi yasa limamin limamai, ka je gaban Allah kai bayani, ka je gaban Allah kai bayani.
Allahu Akbar.
Sarkin sarakai, manzo Allah ce ba wanda Allah zai kuntata mai gobe kiyama kamar wanda duniya ake ce masa sarkin sarakai. Allah ya tambaye ka, kai ne sarkin sarakai? Shi yasa ranar tashi alkiyama wanda Allah zai fara rigima da su, muna sai fagen kiyama fa, wanda Allah zai fara rigima da su, wanda Allah zai fara kiransu, su ne sarakai. Ubangiji Allah zai tambaye su, limanil mulku al-yawm, limanil mulku al-yawm, sarauta a yau nawa ne ne? Kuma da Allah zai wanga bayani, she an tara sarakai, su Putin, su wawan ga duka, su Trump, su Biden, su wane ne Asantini, su wa sarkin Kano, wanda suka je da wanda suke nan da wanda za su zo, she Allah ya tara su ya tambaye su, kai sarkin wani, sarkin gari kaza, sarkin kasa, sarkin kaza, yau ina son tambaye ku, limanil mulku, yau wake da sarautan yau?
Allahu Akbar.
Ayi shirun. Allah da kansa ya ce lillahi alwahid, na Allah ne shi kadai. Sarauta ba na kowa ba ne, na Allah ne. Ubangiji Allah na ba mu labari ya ce malikal mulk, mamallakin sarauta gaba ɗaya. To ya Allah ke yi, tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki da wanda kaga dama. Wanda zai yi sarauta on the seven finger, ya kamata ni da ku duka mu gane Allah ya riga ya zaɓe shi, Allah ya riga ya bashi. Shi yasa matsayin mu musulmai, abin da za mu faɗi mu gaya ma Allah ne, yawo Allah, on the seven finger, wanda sarautan shi zai zama alkhairi ga addinin musulunci, Allah ka bashi sarauta.
Amin.
Amma ba addu'a mu kenan ba, ba addu'a mu kenan. Wanda Allah ranar on the seven finger in ya hau ya zama alkhairi ga addinin musulunci, Ubangiji Allah ka zaɓe shi, sarautan naka ne. Amma ba addu'a mu kenan ba, addu'a mu ne wani kaza ne, wani yayi kaza. Kuma wallahi hatta John da Akufun ba wai muna son su ba ne. Duk wanda suke bin John Mahama ba suna son shi saboda Allah ba ne sam, suna neman shi ne don tumbin su. Kowa da abin da yake so. Wanda ke bin Akufo-Addo akwai abin da yake nema, wanda ke bin John Mahama akwai abin da yake nema. Shi yasa Allah ya yi magana da ku da kuke bin sarauta don kwadan Roman duniya. Ya zo ya gaya muku Roman duniyan nan ba wurin sarakan yake ba, wurin shi Allah yake.
Allahu Akbar.
Allah ce malikal mulk tu'til mulka man tasha, sarautan kana ba wanda kaga dama. Domin presidency Ghana, Jubilee House Ghana nan, na ran sai da Allah na Allah ne. Wanda kaga yana cikin gidan na Allah ya sa ya kai wurin. In Allah bai so ka kai wurin ba, baka shiga sam. Wallahi tunda Allah ya ce tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki da wanda kaga dama. Wanda kaga ya zama sarki ba vote mu ba ne, Allah ne. Ba wani vote. Su wanda suke zuwa suna neman vote mun nan sun jahilci lamarin Allah ne, shi yasa suke neman vote mu. Amma sarautan nan, mulkin nan, Allah na ga mu cikin Alkur'ani ya ce tu'til mulka man tasha, yawo Allah kai ke ba da sarauta da wanda kaga dama. Shi yasa wanda ka gan shi wurin nan, wanda ka gan shi cikin wannan gidan nan, Ubangiji Allah ya bashi sarauta. In baka yadda ba kai kafiri ne. Domin Allah ya riga ya ce shi ke bayarwa. Shi ka ce a ba shi ba ne, vote mu ne. Me vote ka zai? Me vote ka zai? Je ka tambaya.
Je in vote na wani abu, bar a tada maka Mugabe a tambaye shi. Mugabe ya gaya maka vote bai komi. Anya kowa ya vote against shi, in an kawo mai 80% an vote against shi, ce a zubar, shi a zubar, ce ni ne sarki. To na votin kai, na votin ka. Ai an yi sarakai ne wana. Kwame Nkrumah, wani vote ya kai shi wurin? Ba wani vote. In an tara, an tara, shi ya buge ya yar, ya ce shi ne sarki. To me votin ka ke yi? Votin ka bai komi ya ku bayan Allah. Shi yasa Ubangiji Allah ke bar suna muna haka nan don mu gane ba mu ke na da sarauta ba. Shi yasa she mun vote mun kare. Wani jan iska da an kawo mai, she ya duba ko a sha abin aka yi kai, ai she ya kirawo EC, to EC a sake nambobin nan. She a buga pa pa pa, kana jubilee, kana ce ina comfortable lead, she abin ya fito ma, wa kallabu lakal umura.
Allahu Akbar.
Kallabu lakal umura, ga gana ya aka yi yanda aka yi kenan. Sarautar na Allah ne. Shi yasa Ubangiji Allah bar suke taushe mu don mu gane vote mu nan bai komi. Tu'til mulka man tasha. Allah kana bayar da mulki wanda kaga dama. MP wanda yake zai zama na Asawase, duk wanda kuka ga na Allah ya ba su fa. Yanzu aka zan ba ya ba ku mamaki. Kun ga wanda seven finger, Allah ya riga ya zana sunan wanda zai sarauta. Yanzu aka yana zaune, yana jira. Kai votun ka bai komi. Allah ce tu'til mulka man tasha. Sannan wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Tanzi'ul mulk. Allah kana fizgewa, kana karɓan sarauta ga wanda kaga dama. Maluma suka ce Ubangiji Allah yayi amfani da wa tanzi'ul mulk don ya bar mu gane wanda aka karɓi sarauta hannun sannan, he was so much comfortable. Yayi comfortable, yana ganin magana ya kare, shine sarki. Irin wanda suke zaune kan nan, na gama, ba abin da zai faru, ai mu ke kai, magana ya kare. Shi Allah bar ku yi comfortable, shi ƙwace sarauta.
Allahu Akbar.
In Allah zai ƙwace sarauta, you people do not see it coming. You will never see it coming. In Allah zai ƙwace sarauta, baka gani, ya zama maka kaman walkiya ne. A tashi on the 6 kai sarki, on the 7 kai ba sarki ba ne. Shi ka ce ya aka yi, yanda aka yi kenan. Ai 2016 wanda aka ƙwace sarauta hannunsa ba sarki ba ne. Shi Allah ya ƙwace sarautar, idon shi yayi ja. Ya aka yi an ƙwace sarautar? Allah ya ƙwace abin shi. Trump bai taɓa tunani ya faɗi ba. Yana ganin ya ci, ya ci, yanzu aka ya rikice, kuma Allah ya ce tanzi'ul mulka mimman tasha. An ƙwace, bai iya yayi komi, magana ya kare. Allah na haka ne don mu gane shine sarkin da ba iya bashi, ba ya ƙwace hannunsa.
Allahu Akbar.
Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kana ƙwace sarautan ga wanda ka ga dama. Shi yasa anya wani na zaune kai, shi ke da police, shi ke da sojoji, shi ke da EC, shi ke da immigration, amma wallahi in Allah ya rubuta bai sarauta, she tashi da safe malam, ana bugawa yana kallo, ana bugawa yana kallo. Ya aka yi? Allah ce inda aka yi ke, ni na baka, na ƙwace abina. Ya kare, na ƙwace, magana ya kare. Mutum na zaune, yana ganin yayi MP shekara da shekaru, shi ke da ƙarfi. Allah ce na ƙwace, na ba wani.
Allahu Akbar.
Magana ya kare. Kana kallo, ya aka yi? Karye karyen da kayin nan duka bai komi. An yi karya, maganan da ba mu sani ba. Kun ga sarakai guda biyu ga da John da Akufo-Addo, maganan gaskiya abin da suke gaya mana shi Allah. Ku ba ku sani ba, amma kuna magana kan shi. Da Alidu da MP Mubarak, abin da ke tsakaninsu na gaskiya na takaddu, mu ba mu sani ba, ba mu taba shiga wurin ba. Baka taba shiga office aka buɗe maka takarda ba, baka taba zuwa parliament ba, baka san abin da ke tafiya tsakanin shi gwamnatin nan da MCE nan ba, baka sani abin da ke tafiya tsakanin MP nan ba. Abin da yake son ka sani shi ka sani, amma kana babatu kai, kiyama ka sai kai bayani.
Allahu Akbar.
Ya maka karya, ka roki karyan, kana gudu kana tafiya, kai ma mun zo kanka. Masu babatu, wallahi an ce kaza, wallahi bai gani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Allahu Akbar.
Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah ce tanzi'ul mulk. Yawo Allah, dama na gaya muku akwai harfin nida al-mahzuf ko ya malikal mulk. Sai sa yanzu muna kiran Allah kenan, ya malikal mulk tanzi'ul mulka mimman tasha. Kana kwacewa ka fisge wurin wanda kaga dama.
Mugabe da yayi sarauta, Mugabe, Robert Mugabe yayi sarauta, yayi sarauta har ya giya da mutane. Aka tambaye shi za ka sauka, ya ce she bayan 1 billion years sannan ya sauka. Ya tababatu, yana iya faɗi, ana magana yana kwana, ya gaji. She Ubangiji Allah ya bar Mugabe yayi comfortable. Cikin waɗanda Mugabe ke kallon su yana yi ma mutane babatu, insha Allah ce ku tube Mugabe, shi suka tube shi. Aka kawo shi gida yana zaune lafiya, suka ce kai ba sarki ba ne, an gama da kai. Ya ce ba bai yi ko tashi kan kujera bai yi tashi. Soja na ce zauna, ya zauna. Mugabe, Malik Jammeh, Yahya Jammeh na wato Gambia, shi ma haka nan ya zauna ya ji daɗi, yana tafiya da Alkur'ani, har wai shi malamin boka ne, wai shi yana maganin HIV, yana ta zuwa yana komowa, yana zuwa yana komowa. Ya ce a yi zaɓen ya ci, aka yi ya sha kayi, ya ce bai sauka. Da sojoji suka yaji suna zuwa, ana zuwa, ana zuwa, ana zuwa, ya sabu ne cikin dare ya hau file shi wani gari. Allah ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Wallahi inda lalle mu musulmai na ƙwarai ne, election ga za mu koma ne muna nazarin Allah cikin lamarin election ga. Amma lokacin election wani ma abubuwan da yake na addini shi ya bar shi ya je ya kama wannan. In ka mutu ciki me zaka gaya ma Allah? Me zaka gaya ma Allah? In dai wanga abin ya bar ka manta da Allah, ashe wani abu mai girma ya yi bar ka manta da Allah. Domin duba wani ya yi wahalan ga duka har ya kare ko kobo bai samu. Shekare ya yi fushi lafiya, na bi su na gaji, komi ban samu ba. Ai dama komi ba hannunsu yake ba, mai komi da kowa shine Allah.
Allahu Akbar.
Shi yasa akwai wanda yanzu aka sun bi MP ga, suna bin wanga MP, wanda suke bin wanga MP, na ransa muku da Allah, in an kare election na ba ku wata 6, abokin gaban su kuma kenan. Ya zama abokin gaba, don ba Allah ba ne, bai iya ba kowa. Kai kuma ka bi shi don ya baka, ya kuma ce maka na baka, kaka samu problem, na maka, na maka, kuma yayi maka kariya shekaran jiya. Ka ji mutum ya muna farin kariya, fari muna kallo, ya kuma komo kariya kuma na biyu, amma kana bin shi. Shi yasa barin ga muku, in kai daɗin baki, daɗin bakinka ya taimaka har wani ya samu sarauta, ka zo ka yi ma, in ya je ya yi zalunci, kai da shi za ka kawo gaban Allah. Masu daɗin bakin nan, ku vote muna, abin nan, house to house, cikin dare ana ta kuwa, ka yi bayani gaban Allah duk kuwan da ka yi. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Ubangiji Allah na fiska yana kwacewa wurin wanda shi Ubangiji Allah ya ga dama. Ya ƙwace hannun Yahya Jammeh, ya ƙwace hannun Mugabe, ya ƙwace, ya ƙwace. Kwame Nkrumah ya je kan ya komo Ghana ya fita hannunsa. Hatta apple da Allah ya kuntata ma Kwame Nkrumah, hatta apple in zai ci ya duba apple, apple ga an kare lafiya ba karewa lafiya, yana tsoro don mugun mutum ne, shi yasa yana tsoron muguntan ya gan shi. Ya kashe wa'ansu da abinci, ya kashe wasu cikin gidan yari, shi yasa ko me ke zuwa shi yana ganin za a kashe shi ne. Ya kai wallahi bayan Allah, inda ka ɓoye shi daga ginin nan, bai wahala ya kashe shi, bakin ciki. Hatta abincin kamai yana duba, shi yana so a ba wani abincin ya ci sannan shi ya ci. Wani irin sarauta kenan, na sarauta na ƙarshe ya mutu, matali wahdi, shi kada ya mutu, shi kaɗai, shi kaɗai ya mutu. Na su Shagari, na su Shagari. Mun taba zuwa Najeriya, muka shiga fadan sarkin musulmi fa, Shagari presidentin Najeriya, Allah ya ƙwace sarautan, ya zo ya zama bafade cikin gidan sarkin musulmi. Ya yi sa'a ma Allah ya kawo shi wurin. Ana zaune, shi presidentin Najeriya fa, ya sha kayi, ya sha kayi, ya zo ya zama bafade cikin sarautan sarkin musulmi na Sokoto, yana wurin. In sarkin na fitowa, shi Shagari ya tashi ya saya. Sannan la ilaha illa. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Sannan ce wa tu'izzu man tasha. Allah kana ɗaukaka wanda kaga dama. Kuma rinja mu, ana iya wani sarki ne amma kaskantacce ne. Ɗaukaka na Allah ne fa. Wallahi wani ba sarki ba ne amma daukakan da Allah ya bashi yafi na wani sarki. Shi Allah ke son mu gane ɗaukaka, in kuna neman ɗaukaka ba shi cikin sarauta ba. In kana neman ɗaukaka, nemi ɗaukaka wurin Allah, ya iya baka cikin komi.
Kisan kana neman ɗaukaka, kana neman wani matsayi, Allah ya cire ka daga wuri ya kai ka wuri. Kaka je kana bin wani sarki, ka bi wanda ke ba wannan sarkin sarauta, Allah ya baka. Wato izzu man tasha. Sannan Allah ce wato dhillu man tasha, kana kaskantar da wanda kaga dama. A wayi gari sarki ya kaskanta. Yanzu wanda suka je suna bin John Mahama, John Mahama ya muna, ya muna, ana jiran 2016 in ya win yayi, shi ya shaka shi. Wurin kwana ma ya zo yana nema, ya ce ku bani gidan gaska, ce ba mu baka. Na sarauta wanda Ghana duka ke hannunsa. Bayan 2016 ya faɗi, shi yana gaya ma opposition wanda suka hau, to na yarda na sauka, amma wurin da nake kwanan nan da a bar ni, suka ce ba a bar maka, fita. Ina yake? Shi yasa kun ga yanzu haka shi ma ya target, yana jira. Yana jira. Abin da sa Allah ya bar wanga abin ya zama haka, don mu gane mu da su duka ba kowa ba ne.
Allahu Akbar.
Mu da su duka ba kowa ba ne. Mu da su duka ba kowa ba ne. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair. Allahu akbar. Biyadika alkhair, biyadika. Malama suka ce qaddima aljar wal majrur li ifadati al-ikhtisas. Don ainihin magana shi ne alkhairu biyadik. Shi Allah ce la biyadika alkhair, shi ya fara gabatar da, ya kamata da cikin magana inda ni da kai ne shi mu ce alkhairi duka na hannunka ne Allah. Allah bai ce a ni ban magana kana, sai Allah ya ce cikin hannuna, hannuna da kuka ganin ga dukkan alkhairi yake ciki.
Allahu Akbar.
Shi yasa malama suka ce qaddima al-jar wal majrur li ifadati al-ikhtisas. An gabatar da al-jar wal majrur ne don a nuna maka cewa alkhairi banda Allah ba shi wurin kowa, banda Allah. Nan ya gaya muna biyadika alkhair, biyadika alkhair. Yanzu ka da kisijinka ka bayar, ka je kana kamfe, kana neman alkhairi cikin rayuwanka, kana fama in sun ci su baka. Allah ce ba hannunsu yake ba, hannuna yake.
Allahu Akbar.
Kana neman wani abin nan, ka zo ka ba da kuɗi, kana neman wani masai, Allah ce ba hannunsu yake ba, hannuna yake. Kana neman yariyanka ta je Cuba, kana neman yaranka su je Cuba, kana Allah Allah, an yi alkawari in sun win sun baka, Allah ce ba hannunsu yake ba, hannuna yake. Kana neman in sun win a baka MC, Allah ce ba hannunsu yake ba, hannuna yake. Biyadika alkhair, ay alkhairu kulluhu biyadik. Duk wani alkhairi hannun Allah yake. Insha Allah ya kawo jumla ta'liliya, innaka ala kulli shay'in qadir. A bisa dukkan komi Allah mai ikon yi ne. Eh, yana iya komi abin da ya ga dama. Duba, Allah na iya bari hankalinmu ya je kan abu mu duka 100%, she ya juya mu na lamarin.
Allahu Akbar.
Yasa kun ga ranar 7 December ga yanzu aka Allah ya shirya wanda za su yi kuka, suna zaune su yi kuka sosai.
Insha Allah.
Allah kuma ya shirya wanda za su yi dariya. Shi yasa masu kukan da masu dariyan duk ba su san Allah ba. Amma wanda hankalinsu zai kwanta, sawa'un an ci ko ba a ci ba, dariya ne, sun tabbatar sarauta na Allah ne.
Allahu Akbar.
Shi yasa duk abin da Allah ya mai kyau ne, sun tabbatar sarauta na Allah ne. Wani ma ana ga bayanin to wallahi ai abin ana vote, kai imaninka ya gurbace, ka lalace, ba da kai muke ba. Muna magana ne da wanda suka san Allah, wanda suka gane Allah, wanda bayan Allah election bai sa su sake, wanda arne bai sake su, wanda wani dan iska bai sake su. Lamarin Allah ne. Ya kamata wanga election ga zaka shiga ciki, farkon wanda zaka shiga ciki lamarin sa shine Allah. Mu gabatar da Allah. Wanga lamarin me zai amfanar da addinin Allah, ba ruwan mu. Ya kamata mu gane cikin tafiyan ga me zai amfanar da lamarin Allah. Amma arne ne kuma wallahi barin ga muku, wanga na faɗi ko ban faɗi haka ba ne, duk wanda ya bi arne ya bar musulmi, kai bayani gaban Allah.
Allahu Akbar.
Bai yi kai bayani gaban Allah. Wannan kadarin makdura bai yiwa ga arne ga musulmi, bai yiwa ga arne ga musulmi. Ka zabi arne kan musulmi, ka je ka gaya ma Allah dalilin zaban arne kan musulmi. Me kai ma Allah bayani? Duk daɗin bakin da yanzu zaka yi kaka muna jira ka kai gaban Allah, kai ma Allah ai kaza ne, ai kaza ne. A'a, jira in ka kai gaban Allah ka yi ma Allah wanga bayanin.
She wa'in suna shakka, lamarin sarauta da yi hannun Allah ce ba hannun ku yake ba. Ku duba ni Allah yanda nake lamarin, ba ku ga rana da wata ba, kuna ganin dare da yini ko? Yanzu Allah zai muna bayani dare da yini, mu yi nazari kan dare da yini mu gane wane ne Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Na 50. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Da Ubangiji Allah ke bayanin sarauta cikin halittan da ba wani ya girma halitta ba ne, domin halittan da Ubangiji Allah ya duka halittan da Adam shine raunanin halitta. La khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Allah ce kun ga halittan sama da kasa yafi girma, in ma za a yi bayanin wahala yafi wahala da halittan mutum, amma mutane ba su sani ba. Sai Allah ya ce bari in gaya muku, ni Ubangiji tulijul layla fin nahar. Al-ilaj huwa al-idkhal. In an ce walajar rajul manzilahu ay dakhala manzilahu. Tulijul layla, tulijul layl, tulijul layla fin nahar. Allah kai ke shigar da dare a cikin yini. Wa tulijun nahara fil layl, sannan ka shigar da yini a cikin dare. Ba ku nazari yanzu haka da wanga ya fito na dare yake, ai wurin 8 hours ago nan dufu ne. Tambaye kanka na dufun yake. Allah ce ni na shigar da dufun, yanzu haka wanga hasken ya batar da duhun.
Allahu Akbar.
Sa'annan nan ga kuma zuwa 6 hours mun wayi gari ba wanga abin. Allah ce dan shigar da wanga yinin kuma cikin dare. In dai ina wanga abu juju ya sa wata shine mafi sauƙi hannuna. Ubangiji Allah subhanahu wataala na muna bayani ya ce wa tukhrijul hayya min al-mayyit wa tukhrijul mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Ubangiji Allah subhanahu wataala tukhrijul hayya min al-mayyit, shike fidda al-hayya rayayye min al-mayyit daga cikin matacce, sannan ya fidda matacce kuma a cikin rayayye. Allah ya ce wa tarzuqu man tasha, Allah na azurta wanda ya ga dama ba da lissafi ba. Yasa duk abin da kuke nema ku bar neman shi cikin 7 December, ku neme shi a wurin Allah. Allah shi zai ba ku. Kar ya zalla da su muna an baka ba baka ba, wallahi in ka call, wallahi har ka zo kana call ma ba ɗauka. Wanda ya zo wurin ka jiya yau ya zuwa, wanda ya zo wurin ka yau gobe bai zuwa. Akwai inda za shi a wayi gari wanda ake dokan call shi ba dokan call shi, wanda yake fama bai kwana saboda kaifa, a wayi gari ya zama babban adawa. Mutane da yawa shi ka ji wai an bar nan an koma nan, an bar nan an koma nan, komai bai faruwa. Ba yawa ke sarauta ba, Allah ke sarauta.
Allahu Akbar.
Kuma duba Allah na iya zai baka sarauta, she ya bari mutane su ga suna da ƙarfi, suna da ƙarfi, ya babballe wa'ansu sannan ya baka sarauta. Don ka san Allah shi ke ba da sarauta. To nan Ubangiji Allah ya ci gaba da gaya mana, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Allah ce har abada bai yi wa muminai surki kafirai masoya koma bayan mumini. Ga musulmi nan sai ka je kana nuna soyayyanka da kafiri, Allah ce bai yi sam. Yasa kun gane inda ba a ɗaukan kafiri kan musulmi bai yi sam. Dole a gabatar da musulmi cikin komi. Wanda bai Dauda wanga ya sama mu Qur'ani.
La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Sai Allah ce me? Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay. Duk wanda ya aikata wannan abin, to wurin Allah ba kowa ba ne.
Allahu Akbar.
Kisa daga nan muna son mu gane gaba da lamarin abin nan, ya kamata mu gabatar da interestin addinin musulunci. Shi sa kai nazari cikin wanga lamari, ta wani ɓangare za a taimaka da musulunci. Ya kamata wanga shine. Shi sa in kai ba abin da ya dame ka kenan ba, to in ana bayanin musulunci ba da kai ake ba. Domin in ma ra'ayin arna ko ra'ayin musulmai, hatta arnan Christians na suke ciki interestin su ne, suna duban inda interestin su yake tsakanin party guda biyu, wurin suke bi. To wannan shine Ubangiji Allah subhanahu wataala na gaya muna, in abin ya tashi mutane na magana, wannan yayi magana, wannan yayi magana, kana ganin samarin sunna yana magana, wani ma ya ta mantawa bai ce insha Allah, wallahi mun gama, mun gama, ba insha Allah. Alhalin wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. Kisa Allah ce a gaya muna masu magana cikin wanga lamarin siyasan ga ranar tashi alkiyama ku yi jawabi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kaga ringa kana ka dinga bibiyar abin da baka da ilimin sa. Baka gani ba, inji Imamu Qatada malamin tafsiri ya ce baka gani baka ce ka gani, baka ji baka ce ka ji, duka kai bayani. Baka gani ba, baka ji ba, baka da ilimin abin. Don Allah in ka kasa mutanen Ghana kashi 90, abin da ke gudana cikin gidan sarautan ba mu sani ba, ba mu gani ba mu ji ba, amma muna magana kan shi. Mu zauna nan a bata lokaci, base a bata lokaci, ko ina ana ta magana. Allah ce duba, in kai baka sani ba, ka ce ka gani baka gani ba, to a gaya maka inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wanga abubuwan da na bakan nan, duk gabobin jikin da na bakan nan, da ji da gani da wannan zuciyan, ranar tashin alkiyama Allah ya ce ma gani, ya kace ka gani baka gani ba, ya kace ka ji baka ji ba, ya kake magana abin da baka da iliminsa, duka Allah ya tambaya. Akwai ranar da manzo Allah ya fashe da dariya. Manzo Allah ya fashe da dariya. Shi yasa bai na tambaya Annabi Muhammad, manzo Allah me ke baka dariya? Yace gaddaman da bawa zai da Allah shi ke bani dariya. Bayan yayi ya kare zai yi gaddama. Domin an san mutum nan duniya mai yawan gaddama ne, ko me zaka faɗi yana da inda zai bullo. Wallahi ka ja Qur'ani tun sama haka san ka kare, dan adam na da magana shi. Ya kare ce amma dai ai kaza, to ya je gaban Allah yayi wannan bakin ga ya nemi zai ma Allah karambani. Shi Allah ya ce to in kun zo gabana level level ne. Allah ya baka dama, musamman mushrikai Allah ya ba su dama har su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah mun rinse, mun rinse maka, mu ba mushrikai ba ne, mu ba kafirai ba ne. Insha Allah ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim.
Allahu Akbar.
Kisa kai ma abubuwan da kai ka ce wallahi Allah ni ban faɗi ba, ni bai kaza ba. Insha Allah ce to ba damuwa, yanzu ka ce kai baka faɗi ba, ni ban kawo shaida ko ina, kai da kanka zambar kai ma kanka shaida. Duk karyan da kai da jiba albarkar da kai duniya, ni ban kawo maka shaida balle ka ce wanga makiyina ne, wan kaza ne. Shi yasa Allah ya gaya muna al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al yawma nakhtimu ala afwahihim. Allah ce bakunan su zan dora sil kai pap, sha rufe baki ya shiru bai magana. Insha Allah ce hannu yi magana. Ya ce eh ni ne, ni na je na karɓi kuɗi kaza, na yi kaza, na yi kaza, shi hannu ya ta faɗi. Gaba da hannu kana magana, yana magana, magana hannu ba inda inda ba ne, yana yi sab sab, yana yi, kana ji hannu kana magana, yana magana, ni na yi kaza, ni na yi kaza, ni na yi kaza. Kafa ya ce Allah da ni aka ce.
Da ni aka ce. Shi sa in ana ba da shaidan, in suna ba da shaidan, she kuma Allah ya ba baki dama magana guda kurun zai. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Ya kuke muna shaida? Ya kuke magana? Kai fata kana magana ne, hannu kai kana magana ne, kafa kai kana magana ne. She su ce qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Allah da ya bar kowa yayi magana, shi ya ba mu dama mu yi magana.
Allahu Akbar.
Ai barin ga maka, ba baki ke sa kai magana ba. Wani bakin shi yafi naka kyau amma bai taɓa magana ba. Wallahi kaga bakin wani, in kaga bakin wani kaman zuma, yana da ban sha'awa. Kaga bakin wani kaman fulawa amma bai magana, bebe ne lafiya. Allah ya ce bakin bai magana, bai magana. Kaga kunnin wani kaman na giwa amma ko kalma guda bai shiga ciki. Ke sa ji daban, kunni daban, baki daban, magana daban. Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah da ya bari duk wani abu yayi magana, shi yasa muka yi magana yau. Shi yasa ana wannan bigiran nan sai Ubangiji Allah ce barin ga muku ranar tashi alkiyama. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak, iqra kitabak, اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. اقرأ كتابك, karanta littafinka. Duk abin da ka yi lokacin election nan gashi nan na ajiye maka shi, karanta abinka. Shi kurin ya ishe ka hisaba. Hasib kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai da kanka zaka yi makanka. Shi sa kaga wani abu, hey Allah, wanga magana ga ko Allah da na yi ba hankali. Allah ce a kana mu muna lissafi. Ma yalfizu min qawl illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da muke faɗi ana lissafi. Muna zaune ne muna magana ana lissafi, mala'iku na lissafi, mun rena ana lissafi. Ka je base ana lissafi, ka riƙa speaker kana magana ana lissafi. MP an kawo mai magana shi, aka mai littafin shi yana kallo, kar yanda ya muna duka gashi nan.
Allahu Akbar.
MC shi ma kar yanda ya muna duka gashi nan yana kallo. Allah ya ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai da kanka za ka yi ma kanka hisabi, ka ishi kanka hisabi, wani bai maka. Shi yasa me shi zai fara a o a lalle lalle ni na yi. Na zo Asawase, na zo Nima na yi karya, na je Sabon Zango na yi karya, na je Zuriya FM na yi karya, na je Alpha Radio na yi karya. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Za kawo maka kana kallon kanka kan Facebook kana magana, kana magana, kana magana. Da kake magana kan Facebook nan kafadan ka yayi haka, gaban Allah kai haka. Ana ga maka gaskiya kana girman kai. Am yadda wanga maganan banza ne. A kare karanta Qur'ani kace maganan banza ne. Yana ciki kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ana magana wanga ba batun sunna ba ne. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wanga ba batun Allah ba ne. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Keep it, keep it. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Duka ka gani. Keep it. Da mata ana kidi ana rawa. Wayansu ma da su yi dabara da muka yi bayanin keep fit, shi suka kuma suka sa jallabiya, suka sa manya manya manyan mayafi. Ya dai kuna saurara kadan kadan, Allah sa ku bari. Amma tun da kun gamu ana kidi ana rawa, kai wato da jallabiyan da mayafin kuma, ai jallabiya da mayafi ba shine problem ba.
Darul Hadis, bakin darul wukan Darul Hadis bakin shi biyu ne. Yana yanka ko ina. Yasa an zo kiyama a gudo ka ga kunan kun taru. Kai da wata kun hada duwawu. Kai da ita kun yi selfie. Ranan nan ba batun kujeran Asawase, ba batun kujeran Jubilee, kujera guda kurne na Allah. Ya kare. Ya kare. Malumman da suka yi magana don su yaudari mutane, sarakai da suka yi magana don su yaudari mutane, duka sun zo su yi bayani. Sarki na magana, eh na mace, ai ko me za yi da na mace? Ah, ka zo kai ma Allah bayani. Eh, ka zo kai bayani. Kai kuma kana yi kana ta wani karye karye, ka zo kai ma Allah bayani. Dukkan mu yi bayani. Ina son ku sani ne duk abin da muka yi ga gobe kiyama mu yi bayani. Amma ya fara ranar da malaika mutuwa zai sauko. Shi yasa anya gobe gobe naka zai fara. Da kaga mala'ikan mutuwa naka ya kare. Shi yasa Allah ya ce a gaya muna ƙarshe cikin wanga lamari, wa wajadu ma amilu hadira. Duk abin da muka aikata mun gan shi. Wani yanzu haka ya fara da na sani, mala'ika mutuwa na sai kanshi. Yanzu haka yana da na sani. Yanzu haka wani na da na sani, mala'ika mutuwa na sai kanshi. Shi yasa bayan Allah a sa hankali, a ɗauki lamarin Allah, a sallama ma Allah. Ahlus sunna wal jama'a, kan ku manta da kanku cikin kowane hali, ku ta tunawa ku wane ne. Kan ku bari wallahi in an kare election ga she mutane da su yi kalmar shahada, she sun tuba, she sun tuba. Akwai wanda in ka gan shi wallahi wallahi party biyun nan sun fi mai da sunna. Party biyun nan wallahi sun fi mai da sunna. In an ce ga abin da sunna ya faɗi, ga abin da party ya faɗi, ya buge na sunna ya aje na party. Ba ruwan shi kurum, shi dai ya bi partin kawai, ya mai da partin Allah. Kan party, kan party, aure ya rabu. Akwai wata nanga da ajima iyayenmu na ba mu labari, za a je election, she mijinta na cewa to gobe wani za ba, wani za ba, ta mai sakwara yana ci, wani za ba, yana ga ma mutanen gidan shi to gobe mun je wani za ba. To ita kuma matan so ne, ta ce ni dai ni kaza zan yi wo. Da ta ce ni kaza zan yi, ba ta komo ba, ya wanke mata shi cikin sakwaran.
Allahu Akbar.
Ya ce kan wanga abin ba wani batun matan so shi no zaki ba. Wato ya gabatar da wani katon arne kan matan shi ma. Batun election ga ko ka ce ma mutanen gidanka a ba wani, maganan banza ne. Cikin akwatin shi kadai za shi. Dubarin gyamu kan kana son ka futa, in kana son ka futa kawai, NPP ya baka kuɗi, NDC ya baka kuɗi, MP Mubarak ya baka kuɗi, Alidu ya baka kuɗi, cika ma kowa alkawari. Domin in ka je nan sunan kowa na wurin.
Allahu Akbar.
Akufo-Addo ka bani kuɗi fine. Jama'a kai ma ka bani fine. Sai ka aje. Alidu kai ma ka bani fine. Mubarak kai ma ka bani fine. Shikenan an ka cika alkawari, ka cika tafi. Shikenan ka cika masa alkawari. Auki. Cika alkawari ka wuce ka tafi. Allah ya tambaye ka, kowa ya bani kuɗi. Ya kare. Wallahi wallahi ku yi haka nan. Duk wani in mutane biyu suka baka kuɗi, yi musu haka nan. Ka sa in ya zo ya tambaye ka yayi, ka ce wallahi na sa maka. Kai ma ya ce wallahi na sa maka. Shikenan shi ka wuce ka tafi yanka, magana bai kare. Ya kare.
Allahu Akbar.
Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna jitinaba. Bayan Allah akwai wani yaro da bicycle ya buge shi yayar. Man shi bata lura ba fa. An wayi gari gaba ɗaya malam. Yaran ina nasiha zan yi kan wanga magana. Wallahi duk yaron da ya fito suku ya komo, baba fi da rigan shi ka duba jikin shi da kyau. Ka bari ya taka ya je ya komo ka duba, suna yin su ji ciwo su ɓoye. Kun san yaro energy shi na da ƙarfi sosai. Shi yasa shi in ya tashi yana tafiya yana mai yana da lafiya ne, ba tafiya duka lafiya ke ciki ba. Shi yasa mu duba yaran mu da kyau. Ashe basikil ya buge yaro ba sani ba, bayan wata ɗaya wata biyu malam kafan na shanyewa, an aza ko rashin cin abinci ne. Ashe wani kashi malam jini bai bi ciki, yanzu aka yaron zai paralyze. Muka ba da kuɗi aka je Koforidua, an ce wa akwai wani doctor wurin nan, shi ma bai yi ba. Aka komo muka ba da kuɗi aka je Korle Bu. Korle Bu suka ce yanzu abu biyu za a yi, za a duba kwakwalwan shi domin shi spinal cord nan yana aiki da kwakwalwan mutum.
Za a duba kwakwalwan, za a yi wani abu ana kiransa MRI, sannan a zo a duba kuma a yi x-ray. Wannan kurun mukaddima kenan 1600 Ghana cedis. Yaron kyakkyawa, yaron Fulani kyashi nan kyakkyawa, amma kafan ya tsiriri kaman tsintsiya. Da ya taka da ya biyu nan an kawo shi, da ya taka da shi kife, kuma ya kife shi tashi yana dariya. Wayyo, bai san duni, bai san me ke samun shi ba. Ba yana kuka ba ne, in ya kife shi ya tashi yana dariya, kafan gashi nan. Man ta zo je tana zaune nan. 1006 za a yi scan da shi MRI nan. Wannan ba batun jinya ba, in an zo batun jinya na zon gaya muku. Shi yasa kullum mun siya nan ga akwai cikin ku wani da ke da buƙata. Shi yasa ina nasiha, duk wanda Allah ya azurta masa yaro, don Allah ku ta duban yaran da kyau. Ku ta duban yaran da kyau, su in sun ji ciwo, in sun yi targade, su ba ruwansu. In dai yana tafiya magana ya kare. Sannan kuma bayan Allah ga nasiha na biyu ko na uku, in yaron ka bai da lafiya, yan bakin maganin ga da yan jaye-jaye kafan ga, ajiye su gefe, je emergency ji. Da ka je ji a doki yaron a sa cikin mashin, ido ya gani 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 ga kafa yayi kaza. Amma in ka kai wani unguwa cikin ababun ga da ya haka ya haka ya haka, sai ce ai yayi fita ne yayi kaza, bai gani ba. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Bai gani ba, amma wai kafan yayi kaza. Na taba baya na ban jin, ina jin baya, ina tashi ina jin baya. Na sai na je wurin wani, ban kiran sunan shi. Malam ya ajiye ni kan wani tebur, ga su Tanko ya diga kafa na, ya ajiye ni, ya diga, ya motsa ni. Sai ce malam spinal cord ka yayi haka. Ni kuma sauran wata uku je America. Spinal cord na haka, na tashi ko ina tafiya na damu, ya sami wani akwati bayana, ina zuwa ina komowa, sai na tashi kurum, na hau file na je America. Da na je ina zaune, in zan tashi shan haka abin na bayana da abin na je. Sai doctor, babban doctor mu, Dr. Aziz, daga hospital Atlanta duka shine babba. Dr. Aziz wani mutumin Pakistan ne. Sai ce Imam, what's wrong with you? Na ce an ce min spinal cord na ya buɗe. Sai ce what? Ai da ba ni ke gaba. Ai da ban fito gane ma na zo ba. Sai kai hospital. Ya duba, ya duba, ya ce malam bai komi ba. Wurin zaman ku ne in za ku zauna, da kun zauna shi ku yi haka. Shi yasa kowa ke da irin wannan ciwon bayan. In ka zauna ka mike sosai. In kana mikewa kana irin press up nan shikenan ya tafi. Shi na fita abin duka na yar. To ka gani, amma an ce mai wai ya buɗe kuma idon shi bai gani ba. Shi yasa na ga in ba ku da lafiya, saboda Allah, saboda Allah in ba ku da lafiya ku je ji. In ka je suka tattaba kaga kaman ya maka. Yanzu kaga kana tafiya, oh wallahi ya min wo ba komi, jira bayan 10 years ko 20 years ka gani, ka san bai yi ba. Akwai wanda suka ji ciwo she bayan shekara 20 she a ce musu sun ji ciwo wani lokaci ba yi jinyan da kyau ba. Ana lalabe ne don kana cikin yarantaka, kana cikin kurciya, lafiyanka daban. In ka kai lokaci ga su babanni mu suna zaune cikin kujera, da ball suke bugu, amma ga mu na zaune cikin kujera. Da ana buga ball ya shaka da gudu ya je komo ya head ya ci, amma ga shi na yanzu an buga ball ma ko taba bai yi, bai yi taba lafiya. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Shi sa bayan Allah ba mu da lafiya, ga emergency Allah ya kawo mana shi na Africa gaba da ina jin kaman biyu ko uku ne, ga kuma shi muna da gudana. Je wurin a saka cikin mashin a duba ka, wayan ga ƙyale su, je nan a duba ka da kyau, a gaya maka malam bayan kan nan faton ma an ka kawo kai da kanka kana kaga cikin faton nan ka wani lankwashe kaɗan, she a duba a sa a baka wata 3 ka zo a kuma yi a duba a sa bayan wata 5 she a ce maka a yanzu ka iya ka ta tafiya ka, shikenan magana ya kare. Ka ba wanda ka je ka bar ba wanda wala takufu ma laysa laka bi ilm, bai sani ba kurun wai ya gaji wurin baban shi. Shi yasa Allah kiyaye. Na gama ku da Allah ku ta zuwa asibiti. Shi yasa yaron ga nake son mu taimaka ma kan mimbarin ga saboda Allah mu ba da 16 million 1600 Ghana cedis a masa jinya. Mu ma Allah ya kiyaye yaran mu, mu taimaka ma wanga yaron, mu ma Allah ya kiyaye namu yaran, mu taimaka fi sabilillah. Ko kuma cikin masallacin nan, Allahu akbar, Allahu akbar, cikin masallacin ga mutane 16, 100 cedis, 100 cedis, shikenan buƙata ya biya. Ta zo mu bata ta kuma koma. Kaga yanzu haka yar kuma shi ce fa ta je kwalabun nan ƙarƙashin wai wani masallaci, bayan masallacin take kwana. Ita da yaro suna kwance wurin na ci ma wani lokaci ba shi. Muka ba su 1600 na ba kuɗin mota ciki, ba kuɗin abinci ciki.
Shi yasa na gama ku da Allah, wanda zai rufa musu asiri, Allah ya rufa masa asiri duniya da lahira. Wanda zai rufa mun ga yaron asiri, in yaranka za su shiga cikin matsala, Allah ya fidda su. Musamman wanda ba su da yara suke neman haihuwa, ku taimaka mun ga yaran, ku ce Allah gashi za mu taimaka mun ga yaron, mu ma Ubangiji Allah ka taimaka ma namu yaran, ko kuma Allah muna za mu taimaka mun ga yaron, Ubangiji Allah ka sa matan mu su ɗauki ciki. In ka taimaka wani bi ka samu tagwaye uku, ya zama babban ni'ima gare ka. Wani ma da Allah ya bashi tagwaye uku she bar gari. To kai akwai wanda suke so ko fudu ko biyar. Shi yasa Ubangiji Allah muna roƙonka, kai ne Allah ka ba wanga yaron lafiya. Sannan ku sa hannu aljihu ku taimaka fi sabilillah. Amma me kaka kuɗi ne? Wai me? Alhaji ba. To na ji wada 100. Shi yasa unguwa ba shi canji. Oh. To na ji. Akwai mai jarirai guda biyun nan muna roƙonki, ke ma muna jiranki, Allah ya kawo ki lafiya. Eh, ki zo ya so magana ya kare, ki zo ki karɓi kayanki. Don jiya wata ta zo da jariri muka cire wani abu muka bata. Shi yasa yi sauri ki zo tun ba mu raba kayanki ba. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. Masu jan jini sun zo suna wannan bakin titi. Duk wanda ke da kake ganin kana da lafiya, kana ganin ka iya ka taimaka, ka je ka taimaka bayan Allah. Yanda za a yi a ja ajiye, in an waye musu ka shiga cikin matsala, ya so a doki a taimaka musu fi sabilillah. Allah ya saka muku da alkhairi. Subhanaka allahumma bihamdika, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.